Mijin Haihuwa, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Aisha ta sha jinya a tafe a tafe har ta warware ta koma yawonta. Tsakaninta da Habu sai harara, inda ta ci alwashin biya a rama mata. Saboda wannan ƙuduri ta haɗu da saurayinta. Abba Bakaji ya yi kewarta. Inda ya kai ta gun ƙwalama bayan sun ƙoshi ne ta faɗa masa abin da take so a yi wa Habu. Abba Bakaji ya ce kada ta damu zai sa a ɗauko shi sai ya san an illata masa mazakuta, amma da sharaɗin shi ma za ta bar shi ya ɗana. Ta tsorata da wuyar da ta ci, inda Abba ya ce ai yanzu ba za ta ji zafi ba. Ya yi ta kwantar mata da hankali har dai ta amince masa. A ranar ta nuna masa Habu a shagonsa ta wuce gida. Shi kuma Habu sai da ya tashi ya hau mashin ɗinsa. Yaran da Abba Bakaji ya turo suka tare shi suka yi masa mugun duka. Suka yanke shi a cinyarsa duka biyun, suka bar shi kwance cikin jini. Washegari Aisha da kanta ta kira Abba tana dariya take faɗa masa. Sai 'yan sintiri ne suka kai Habu asibiti yana can ma yana ji a jikinsa. Abba ya yi dariya ya ce to yaya alƙawarina yau za mu haɗe ko? Da in'ina ta amsa da eh mana. A tsorace ta shirya Umma tana fara sallar magariba ta suɗaɗe ta fice. Yana bayan layinsu ya ɗauke ta a motarsa suka tafi. Sai da abubuwa suka kankama Abba ya ji kamar ya afka a rijiya gaba dubu. Aisha tana shirin jin zafi ta ji kamar an sa mata yatsa ɗan mitsitsi. Ɗagowa ta yi ta kalli Abba. Abba ya miƙe yana cewa, ina ga kawai ki tafi gida. Aisha ta ce lafiya? Mai ya sa ka fasa? Abba ya ce ba dole in fasa ba ke kuwa Aisha wannan halitta sai ka ce jaki ne ya buɗe ki. Tashin hankali ne ya rufar wa Aisha. Kada fa a ce Musa ma ya gane bayan auren. Biki saura sati 3 amarya ta dage da binciken kayan matsi a midiya. Ta matsa wancan ta turara wancan. Daga ƙarshe dai ta je wajen wata Sista Maimuna nas ce a layinsu ta fashe mata da kuka ta ba ta labari ta roƙe ta ta taimaka mata. Duk yadda Sista Maimuna ta so jin waye ya mata cewa ta yi fyaɗe ne cikin dare bayan sun je wani biki an tashi daga event center. Cewa ta yi shi kenan za ta taimaka mata amma za ta biya 50,000. Aisha ta ce za ta kawo mata amma ita ma tana so asirinta ya ɓuya na har abada. Sista Maimuna ta amince inda ta yi mata faɗan rashin faɗa a gida da ta ƙi yi, da tuni uwarta ta gyara ta ciki da bai. Sai da ta tsorata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me zan gani haka? Aisha haka ya fafare ki kamar wacce aka ɓara? Saura kaɗan fa ki haɗe. To ke kuwa anya mutum ne kuwa? Hawaye ne ya zubo wa Aisha ta ce ita fa kawai ta ga an haske mata ido daga nan ta ji an buga mata ƙarfe a kai ta faɗi a gurin parking space na event ɗin. Maimuna ta ce kai gaskiya ƙila su 10 suka far miki tunda kin ce buge ki suka yi baki san su nawa ba ne. Inda cikin tausayi ta rufe ta ta ce ta dawo idan bikin ya rage saura sati 2 insha Allah za ta ɗinke ta ras. Haka aka yi kuwa ta ɗinke ta tas bayan ta ba ta kuɗin aikin ta cif. Ta sha jinyar guri ta warke tsaf. Har ma ta ci gaba da tsugunno a kan ƙwallon dabino da kanumfari. Ta jiƙa kanumfari da bagaruwa su ne ruwan tsarkinta. Ita kanta ta san ta gyaru, don bai fi yatsu uku ne suke iya shiga ba a yanzu. Idan ta gwada murna kawai take yi. Don lokacin da Abba Bakaji ya tsorata ta hannunta duka ne yake limewa, yatsu biyar ɗin har zuwa tsintsiyar hannunta. Ta tsine wa Habu ya fi sau dubu. Hege yana nan yana ɗingishi jikinsa duk tabo. Shi ma ko ba komai ya sha wahala ya ci gaba da sana'arsa. Tsakaninsu sai harare-harare. Amma ta kife Umma da cewa ƙafarta ce take yi mata raunin wata. Umma ta yarda har da sake tsine wa mai mashin. Aisha ta dinga yi mata dariyar yacce a kullum kanta yana rufe, tunaninta irin na da ne, ba ta san ƙarnin ya wuce ba. Musa ba zama wai an doki kare a ka, an kai lefe, lefe ba yabo ba fallasa kaya dai ga su nan ya fi babu dai, amma ko ɗaya bai yi wa Luba ba, shi ma da ƙyar ya yi sabon ɗinkin. Sai da kuɗinta ta ɗinka pink ɗin shadda ta sha aiki da brown ɗin zare. Anty Hajjo ta yo wa su Khairat da Abul ɗinkuna mazan farar shadda matan leshi. Ni ma ta kawo min sabon les a ɗinke da atamfa har da mayafai biyu da hijabai da jaka. Turaruka kuwa kala-kala. Har da wasu sachet ɗin supplement ta ce in dage da shan su za su ƙara min lafiyar jikina. Ta haɗo min sabaya mai inganci haɗaɗɗiya. Addu'a da godiya kamar zan ari baki in haɗa da nawa in yi mata. Sai da ta gaji ta ce man ya isa haka malama.
Dangin Musa ana ta murna sun matsu a yi su ga yadda Luba za ta yi, za ta mutu ne ko za ta haukace, tunda Allah ya karya alƙadarinta. Ni dai ban sani ba ko har yanzu ba na son Musa ne ya sa ban ji kishinsa ba. Idan na tuno zai dinga kwanaki a gunta daɗi na ji, aƙalla na huta da ganin baƙar fuskarsa da har yau ba ta daina ba ni haushi ba. Ya shigo da shinkafarsa rabin kwano a hannu kamar kullum ya ajiye a gaban Luba. Ya ce, kai Allah dai ya kusa yaye min wannan masifar awo da cefanen ɗan kullum kullum kamar dai sallah. Duk cin ku dai na san sai na shekara kan garata ta ƙare. Na fara awo kuɗina sai dai mu ci nama da kuɗina mu more amarci hankali kwance. Ya kalli Luba jin bata ce komi ba ya ce, Luba, ko dai baƙin ciki kike min ne? Luba ta ce, baƙin me? Ya ce, baƙin ciki mana. Luba ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, in yi maka baƙin ciki a kan me? Ya ce, a kan zan auri wacce nake so take so na 'yar duma-duma mai hankali mai kunya mai son ahalina. Duk wacce ta haihu a dangina muna tare. Ta samu rigar da sanadin soyayyar da take yi min, ta je barka ta je ganin ɗa. Luba ta ce, gaskiya kam Abban Khairat ashe baka manta tarayyar mu ɓangare ɗaya ba ce ba. Ina maka murna kai da danginka samun surukar da kuke so take son ku. Ni kawai na ɗauki zaman aurena a zaman ibada, ina ta addu'a Allah ya sa in ci jarabawata in rayu da 'ya'yana. Wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Musa ya ce, ke dai Luba ina jin zuciyar ƙarfe aka yi miki, ba ta nama ba. A ce shekarunmu 12 ba ki fara so na ba? Luba ta ce, ita zuciyar mace banzar aba ce. Da a ce ka kyautata min da tuni idan ka mutu ko ka yi auren na shiga damuwa fiye da haka. Musa ya rafka salati ya ce, au Luba har fatan mutuwa kike yi min don ƙiyayya? Luba ta ce, haba Abban Khairat, misali fa na baka. Yaushe zan so 'ya'yana su zamo marayu? Musa ya ce, to meye marabar dambe da faɗa? To ita mutuwa ai gaibiyya ce. Luba ce kin ga kin riga ni mutuwa, matsiyatan zawarawanki dai sai dai su ji dream girl ɗinsu ta mutu, ni kuma na ci riba na binne kyawun da suke nacin samu. Luba ta ce, to ai ba a san gawar fari ba idan hakan ta faru. Musa ya daka mata tsawa a hantare ya ce, ke da Allah can ya isa haka. Ga ango da amarya da yake da tsautsayi, abu ƙalilan na tsautsayi sai ki ga sun mutu. Za ki sa ni a gaba. Kina wannan zance salon 'yan amin su amsa ina son in ji ni a gadon amarci. Sai dai in ji ni ana man rabbuka ya Musa. Luba ta ce, to Allah ya kyauta, ya kyautata kuma ƙarshenmu. Ta tashi ta shige ɗaki. Musa ya bi bayanta da kallo, kamar fa ɗuwes ya ga ta kaɗa masa. Da sauri ya ce, kai ina Luba ina wannan ai sai Aisha mai komai daidai, ya ce mata. Musa ƙarshen ka dai muguwa ke kuma salon naki kishin kenan, duk ki sa ni a ɗarɗar. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar Juma'a ana ya gobe ɗaurin aure suka yi jerensu. Ba laifi kayanta sun yi kyau. Sai dai ba kujeru da yake sun san ɗaki ɗaya ne, shi ma ɗaki ɗayan sai da ya ciyo bashin banki ya iya kammala shi, wai za a dinga yanka a albashinsa har ya gama biyan su. Yau Asabar al'umma suka shaida ɗaurin auren Musa da amaryarsa Aisha, inda kowanne danginsu aka zarce da biki ana ta DJ. Babu zato ba tsammani sai ga uwar gidan Musa ta danno. Ta sha kwalliya ta ji wani leshi kana ganinsa ka san ya ji naira ba ƙarya. Sai walƙiya take yi ta yi fresh da ita farinta ya fara dawowa. Ga shi ta ci ko da yake ba ta yi wasa da supplement ɗinta ba. Duk masu son zuwa su gano yacce ta koma sai ta zamar musu madubin dubawa. Ta yi ƙiba abinta. Yanzu suka dawo daga gano amarya su kansu sun sani ko ƙafar Luba ba ta kama a kyau ba. Kallonta kawai suke yi. Ita kuma ta dinga bin su tana gaishe su tana musu Allah ya sanya alkhairi. Sai yaƙe suke mata. Ita kuma tana fara'a, tana caccafkewa da abokan arzikinta, suna ta mata alheri. Mai 2,000, mai biyar, mai ɗaya. Suna ta ba ta na danniyar ƙirji. Tana ta karɓa tana godiya don maƙotanta ma sun yi mata kara sosai suka ba ta gudunmawa. Ita ai bata san ma za ta samu komai ba amma abin Allah yau ranar tata ce. Har ɗakin Yaya ta je ta same ta ita ma da jama'arta ta gaishe su. Suka amsa ta zauna ta sake kwasar gaisuwar surukai. Yaya ta amsa a sake. Ta ce, a'a wa nake gani kamar Luba?
Wa kika bar wa gidan ga shi an yi sabon jere? Luba ta ce, ai da mutane gidan namu, Yaya da su antinmu da ƙawayenta kuma matar yayana ma tana gidan. Yaya ta ce, to kenan kun yi girkin taron amaryar ma. Luba ta ce, ni dai ya ce min ya bayar a nan wai ba sai mun yi girkin abincin rana ba, za a kawo mana. Shi ne babarmu ta zo ta kawo mana kayan abinci muka yi muka cinye abinmu. Yaya ta ce, aikin kenan. A tambaye ki magana ki kawo ƙorafi. Ke dai kullum nunawa kike cutar ki yaron nan yake yi, duk mahaukaciyar soyayyar da yake yi miki. To Allah ya sawwaƙe. Bari in lalubi cefanen mu sake ɗorawa kada a ji kunya. Musa dai duk tanadinsa na amarsu da gida ne, ni ma ɗan ango yake. Shi isa muke ta haɗuwa da 'yan uwansa muke harhaɗo kuɗaɗenmu ana rufa wa kai asiri. Shi ya sa nake so ki gane asirin ciki sai hanji, shi ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba 'yar gidan babarmu. Luba ta miƙe ta gyara mayafinta ta ce, haka ne Yaya, Allah dai ya sanya alkhairi, bari in je gun Dijen. Ta fice ta bar Yaya tana sake leƙenta. Ta ce, ke ki ga ƙoƙari sai ka ce ita ce amaryar. Wai ko dai bilicin ta yi ne? Na ga ta yi min fau. Wata mata ta ce. A'a Yaya, ke kanki kin sani kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta, meye wani bilicin sai ka ce ba ki san ubanta da uwarta ba. Yarinya in ana gadon fari ma ai ta yi, don dai haihuwa ta mayar da ita baya ne. Wata ma ta caɓe, ga haƙuri ga zati, yayarta mai kuɗi ma, don dai Allah ne kawai ita ya ba ta rabon kwanuka gwanne. Ban da jaraba irin ta ɗa namiji mai wannan matar me zai yi da wata Aisha? Abu a takure ba ta fi keken ɗinki tsawo ba fa, sai dai idan wannan dunƙulallen abubuwan da suka ragargaje ne yake sha'awa. Haushi ya kama Yaya ta ce, yau na ga jaraba, kun zauna sai ka ce yabon Luba na gayyace ku, aikin banza. Ina ruwan namiji da kyawun fuska, sai ki ga wacce kika raina ɗin ta fi ta a ɗaki, ta karɓe mijin a yi ta mamaki. Ɗakin ne ya kaure da kace-nace. Yo ke ma Yaya sabida Allah me muka ce daga dai faɗin gaskiya. Haushi ne ya sa ta ta miƙe ta fice ta bar su ta ce, mun tafi gun DJ dama na yo canji kuma Musa ya tafi ɗauko amaryarsa, zan yi musu liƙi. Mara mata baya suka yi suka fita su ma gun kiɗan. An yi bidiri-bireɗe an girgije sosai, inda bayan zuwan ango da amarya Luba ta buɗe taro da bakin jakarta ta ɗauko bandil ɗin sabbin 'yan 200-200 da Anty Hajjo ta ba ta ta yi liƙi. Ta fara yi musu yayyafin naira tana haske su da murmushi. Musa ga baƙin cikin kuɗin da take zubarwa ga mamakin mugun kyawun da ta yi, sai suka sandarar da shi ya saki hannun amarya ya zuba wa Luba ido, sai yanzu ya ga ƙibar da ta yi, fuskar nan luf-luf ta yi jawur ashe kuwa ɗuwawunta ne sai yanzu ya tabbatar. To shi yana ta zumuɗi ko kallon ta bai yi ba, ashe har ƙibar rabuwa da shi ta yi. Aisha ta gaji da hararar Musa ta fisgo hannunsa ta yi masa raɗa tana murmushi. Wannan kallon sai ka ce ba ka san ta ba fa. Matsewa ya riƙo hannunta ya mayar da idonsa kan Lubar. Hannu ya kai zai kamo ta cikin dabara ta watsa masa sauran kuɗin ta bar filin. DJ da 'yan kallo salon ya burge su. Ihu kawai ake sakar mata, waƙar uwargida. Duk da ta fita ta kama hanyar gidanta tare da ƙawayenta, wanda suka zo mata danna ƙirji. Suna tafe suna mayar da yadda aka yi, suna shewa kamar ba yanzun nan aka yi ba.